أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya kaddare mu da sake samun damar zaunawa don ci gaba da karatu a cikin littafin Shatibiyya, littafin da ke karantar da mu Alkur'ani mai girma, kirawoyinsa, ruwayoyinsa, wallafawar shehin malami al-Imam Abul Qasim Al-Qasim ibn Firra Al-Andalusi Al-Shatibi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine zama na 21. Idan ba a manta ba, muna cikin mukaddima wato har yanzu. Yau za mu tashi wato baiti na 46, wanda ke cewa: min ba'di dhikri al-harfa usmi rijalahu mata tanqadi atika bil wawi faisala siwa ahrufin la ribatun fi ittisaliha wa bil lafzi astaghni 'an al-qaidi in jala wa rubba makanin karara al-harfa qablaha lima aridin wal amru laysa muhawwila. Malaka cewa wa min ba'da dhikril harfa usmi rijalahu, bayan na ambaci harafi ko kuma kalmar Alqur'ani wadda ke da khilafi, ma'ana sabanin da ke tsakanin makaranta game da faɗin wannan kalma, usmi rijalahu, zan ambaci bayan Allah da ke karantawa wato da wannan lafazin da na ambata. Yanzu misali, idan ya faɗi kalmar Alƙur'ani mai girma, ya faɗi da za a yi ta, ko kuma ya faɗi kalmar Alƙur'ani mai girma da abin ta kunsa, to zai ambaci makarantar da ke karantawa haka ɗin, kamar yadda wato misalai suka sha gudana. Misali, babban misali da aka yawan buga misali da shi shine inda ke cewa: wa maliki yawmiddin rawihi nasirun wa inda siratin was sirati liqumbula. Kalmar maliki yawmiddin da ke cikin suratul Fatiha, rawihi nasirun, wato wanda ya ruwaito shi babu shakka mai nasara ne. Amma a nan wani ma'anar lugawi kenan. Amma al-ma'anar islahi, abinda ake son ka gane shine rawihi ra'un ce ta Imam al-Kisa'i, nasirun nunun ce ta Imam Asim rahimahullahu ta'ala. Su ke karantawa maliki, wanda ba su ba zai karanta ne maliki. Kaga ya fara ambata kalma Alkur'ani mai girma shine maliki. To daga baya sai ya zo da ramzin masu karantawa haka da shine rawihi nasirun. To wannan shine ma'anar wa min ba'da dhikril harfa usmi rijalahu. Don haka rijalahu din, mazaje ko kuma makaranta Alkur'ani mai girma din, ko dai ya kasance sunan su zananne ko ya kasance ramzin da ke nuni zuwa gare su. Misalin zaman sunan su zananne, misali kamar a ce Asim, ko a ce Nafi, ko a ce Qalun, ko a ce Warshu, ko a ce wato Duri ko Susi da sauransu dai. Misali, wa abun nan, wa fi murdifina dala yaftahu Nafi'un. Kalmar murdifina dalun din na mata fata ga kira'an Nafi'u. To kaga an ambaci kalmar Qur'ani da za a yi ta da kuma wanda wato ya karanta haka ne, shine usmi rijalahu. Sai in ambaci masu karantawa din bayan na faɗi wato kalmar Alqur'ani wadda ta ƙunshi ruwayat wato a cikinta. Wannan rumuz, yan uwa ɗaliban ilimi, yan uwa masu saurari da kallo, akwai wasu abubuwa da malamai suka fahimta daga ainihin wayannan rumuz da Imam Shatibi wato yake kawowa. Kamar dai da aka sani, abu na farko shine wato ya faɗi cewa haruffa, amma kuma kalmomi ne yake amfani da su, sai dai ka ɗebe harfin farko a cikin wayannan kalmomin. Ina ganin misali akan wannan ya gabata a darasin da ke gabanin wannan. Irin yadda ka san hukunce-hukuncen abun nan, baitin da ya ƙunshi haruffa na tajwidin Alqur'ani mai girma, kama ce huruful izhar, sai a ambaci baiti wanda ya ƙunshi harafin farko a cikin kowace kalma. To ko a Shatibiyyan ma haka wato abun yake. To sai dai bancin wannan kuma, daga cikin abun da malamai suka fahimta dangane da wannan bawan Allah shine wayannan rumuz da yake kawo ko kuma kalmomin da yake kawowa da suka ƙunshi wayannan rumuz din, za ka samu cewa da yawa sun ƙunshi wata ma'ana mai amfani. Ba harufan kawai yake ambata ba, a'a, zai faɗi kalmar da ta fara da wayannan haruffan, sai ya kasance kuma akwai wata ma'ana da haruffan suka kunsa masu daɗi, masu amfani, masu ma'ana, masu wato ƙayatarwa a cikin tafiyar ƙira'a. Ko dai ya kasance yabo ne ga ƙira'at. Misali, kamar yadda ke cewa Wa basmala bayna suratayn bi sunnatin rijalun namauha diryatan wa tahammula. Wato yayi bismillah tsakanin surori biyu bi sunnatin, kaga ramzin ba'un na Qalun ne, ma'ana Qalun na yin bismillah idan ya ƙara sura zai shiga wata sura daban, sai ya yi bismillahir rahmanir rahim sannan ya shiga. Sai ya ce maka bi sunnatin, kaga ba'un na Qalun ne. Sannan kuma bayan wannan kuma sai ya ce maka bi sunnatin, yin haka din sunna ne saboda ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, wato yakan yi haka din. Sannan ya ce rijalun na mauha, kaga rijalun ra'un ta Kisa'i ce, na mauha nunun ta Asim ce, diryatan dalun na Ibn Kathir ne, wata hammula wannan cikon baiti ne. Dama duk abin da biyo bayan wawan to kusan wato cika baiti ne da ainihin abin nan. To sai ke cewa rijalun na mauha, wasu mazaje ne waɗanda suka girmama wannan sunna, suka ruwaito ta da ƙarfi da hujja. Diryatan a ilmance, wata hammula kuma a haddace. Rijalun na mauha diryatan wata hammula, sun ruwaito ta abin. Kaga wannan yabo ne ga kira'a. Wasu lokutan kuma zai kasance makarancin Alƙur'anin ne ake yabo. Kaga da ya ce rawihi nasirun, kaga ya yabi Asim, sannan ya yabi wato al-Imam al-Kisai. Sannan akwai inda zai ambaci sunan makaranci kai tsaye kuma ya yi ishara zuwa ga yabon shi, kamar yadda ya yabi Imam Hamza a wani wuri, ya ce fa adghamaha rawin, wannan Kisa'i kenan, wa adghama fadilun wa qurun sanahu sarra tayman wa qad hala, wa qurun sanahu sarra tayman wa qad hala. Wanda ya ruwaito idgamin wa'annan harufa a cikin wancan babin shine rawin, wato Kisa'i. Sannan ya ce wa adghama fadilun, fadilun Hamza yake nufi, amma sai ya ce mutum ne mai fadala, mai daraja, mai matsayi. Wa qurun mai natsuwa ne shi, yawwa, sanahu yabonsa, sarra taiman abun da ya yi ɗin na wannan ruwaya ya faranta rayuwar ƙabilar da ya fito cikinta, wato dama Taimi ne, Hamza ibn Habibu Zayyat at-Taimi ne. Don haka ya faranta ma mutanen wannan ƙabilar tashi rai saboda ya ruwaito ilimi ingantacce daga manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma an karantar da shi ga al'umma, wato an yi amfani da shi. Wasu lokutan zai kasance a ta'alili ne, ko kuma a ce ƙarfafa wajahi ko taujihin wannan kalmar. Wanda ke cewa salasila nawin idra wa sarfahu lana. Kalmar salasila ka ainihin an ruwaito tanwininta. Idh rawaw sarfahu lana, saboda an ruwaito wato sarfinta a gare mu. Bayan wannan kuma wasu lokutan zai yi amfani da kalmomin don nuna raunana ƙira'at ko kuma wannan ruwayat ko kuma wannan wajihin a harshen Larabci, ko kuma a wata ma'ana ta fiƙihun musulunci ko wani abin da ya kama da wannan. Kamar da ke cewa qabla qila wa ukmila, ko kuma ce wa mudda bi khulfin maja. Haka maja ramzin Ibn Zakwan ne. Kalma wa qatari hadfa haihi, ya ce wa mudda bi khulfin maja. Maja daga maujun ne, wato a yi nuta ko a jaya abu. To ishara ta zuwa ga cewa kamar wannan wajen da aka duba an rinjaye ta. Wasu lokutan kuma in ya ce, in ya kawo wani lafazin, za ka ji kai tsaye kamar yadda na ambata girmama matsayin wato wannan kira'a ne, kamar cewa walawal ma alqumani da una ghallabu, ka ghallabu sun rinjaya kenan. Almuhim, bawan Allah, ka sani cewa wato ba abin da Imam Shatibi rahimahullah ta'ala ya yi rawar gani ba kaɗan ba a cikin wannan tafiya. Don haka Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi wanda ke a mafifici. To shine ke cewa min ba'da dhikri al-harfa usmi rijalahu mata tanqadi. Bawan Allah, da ka kammala kira'a, da ka kammala riwaya, da bayani ya kare, ya ce atika bil wawi faisala, zan zo maka da wawan saboda ta bambanta maka tsakanin wagga magana da wata magana da za a kawo daban. Ma'ana ita aikin wawan shine rarrabawa tsakanin karewa wata magana da kuma in za a shiga sabuwar magana. Idan ka duba cikin abajada hawaza hataya, bai sa wawan ba ciki, amma duk wanda ya san huruful abjadiyya ya san akwai wawan ciki. Daga ce abajada hawaza, kaji wawan ta fito. Hawaza hataya kalama na sa'a fasa qarafata thakhaza dhadhaga, ba su ne ba. To da ya zo wurin jero su, abaj da haz huti kalam na sa fadaq rasat, babu wawan. Misa babu ta. Haka da ya can cikin rumuzul ijtima ɗin, rumuzul da suka shafi makaranta da yawa, Ya faɗi shinun, ya faɗi zalun, ya faɗi ghainun, sannan ya faɗi tha'un da kuma kha'un. Kaga kenan dai har yanzu wawan ɗin bata fito ba. Ashe wani aiki ya ba wawan, wani aiki ya bata shine abin da muka ambata. Da an kammala magana a sake kawo ta domin sabon magana. Kamar yadda ke cewa wa maliki yawmiddin rawihi nasirun, sai ya ce wa inda siratin was sirati liqumbula. Ma'ana wa maliki yawmiddin rawihi nasirun an gama wannan kira'a. Wa inda siratin wannan wata magana ce kuma daban. Was sirati shi ma wata magana ce daban. Ya ce liqumbula wannan ga Qunbul kenan. Kalmar sirat ka yi ta da sinu mai alif da lam, as-sirata, da wadda bata alif da lam sirata, ka karanta shi da sinu madadin sadun ka kira'ar ko kuma ga riwayar Qunbul an Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Haka nan wancan ne da na ambata da nake yawan kawowa, wa raf'u sawa'an ghayru hafsin tanakhala, da kuma irin su wa ba raf'i ba rabbi samawati khafduhu dhalulun wa fi rahman namihi kammala. Da dai ka canzo da wawun, to an kare wannan magana, za a shiga wato wata maganar ce daban. Shine wanda ke cewa matatan qadi, da bayanin ka ya kare, atika zan zo maka da wawan faisala don rarrabe maka tsakanin wannan magana da sabuwar magana. To sai dai sai ya ce siwa ahrufin la ribatun fi ittisaliha wa bil lafzi astaghni an al qaid injala. Siwa ahrufin, sai dai kalmomin Alƙur'ani waɗanda laribatun babu wani kokwanto fi ittisaliha a sade wasu koda ba sa wawan ba. Akwai wasu kalmomi idan ya kawo su zai iya kammala ƙira'a ya shiga wata ƙira'ar ba tare da ya yi amfani da wawan ba, in ya kasance wa minal labs, in dai an amince babu rikitarwa a cikin lamarin, to hakan takan faru. Misali kuwa shine kamar yadda yake cewa wa yunbitu nunun sahha yad'una asimun a cikin suratul Nahl, yumbitu lakum bihi zar'a waz zaitun. Riwayar Shu'ba an Asim shine numbitu, ta hanyar jingina aiki ga Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana Allah shine yake tsirar da azzar'a tsire, wa zaituna ya samar da zaitun da sauran abubuwan marmari. To da ya kawo wannan magana sai ce yad'una Asimun. Kalmar yad'una Asim ke karantawa haka din yad'una, bai ce maka wa yad'una, bai kawo wawan ba, saboda ya san cewa ka kai da kanka a hankalce ka san butun yumbitu ya kare. Don haka da an kawo wata kalma, wata kalma ce daban, ko ba sa maka wawan ba za ka gane. To haka inda ake cewa wa rabar kafta aminan yadharuna ma yuhibbuna haqqan kaffa yumnan ulan ala. Wannan baitin idan mun kula ga baki ɗaya kusan kama babu ma wata wawan, kuma kira'o'i ne ya ambata iri-iri. Wa rabar kafta aminan fa idza bariqa al-basar, ya ce kai fataha ga rawan din ta bari kace baraka, ya ce aminan. Mai karanta wannan shine mai ramzan alifin, shine Nafi'u. Sai ya ce yadharuna ma yuhibbuna haqqun kaffa wa yadharuna al-akhirah, kalla bal yuhibbuna al-ajila wa yadharuna al-akhirah. Su suke karantawa wannan. Su wane ne? Haqqun kaffa, Ibn Kathir, Abu Amr, Ibn Amir, su suke karantawa da ya'un madadin kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah da kowa ya sani. Su suna sun ruwaito ne kalla bal yuhibbuna al-ajila wa yadharuna al-akhirah. Allah ne yake bada kissa da labari akan wato yanayin mutane cewa sun cika buƙatar gaugawa, ma'ana sun cika son duniya wadda magaggauciya ce, wa yadharuna al-akhirah kuma suna barin lahira. In kuma ce kalla bal tuhibbuna, ku ake magana da ku, al-mukhatabuna su ne ku mutanen duniya, ma'ana da ku ake magana kai tsaye, ba labari ake baku ba. Bal tuhibbuna al-ajila, ku kun cika son gaugawa, abu haka wanda za a gani idan ka san taron siyasa misali. Kaga yanzu idan aka zo siyasa, dan takara idan ya zo yana son a zaɓe shi, su jama'a da yake ma bayani a wanda ya fi damun su, in ya gama wannan salon da duk zai gama, ya waro wani jimƙen kuɗi ya ce ga wannan araba, sai a yi ha kawai a cafke abun nan, a yi tonton a rarraba a ba kowa, a ba kowa, shikenan. Kaga su sun buƙaci ajila kenan, wanda da ba haka ya kamata ba. A ce za a yi muku aiki ba sai an ba ku sisi ba, amma duk abun da ya kamata a yi muku na gyaran ƙasa da inganta rayuwa da kawo harkar ilimi da zama lafiya za a yi shi, Amma ba a da ko sisin da za a baku. Kaga wannan shi ya kamata misali in ga lissafi. Amma ina, ɗan adam ya cika son gaugawa, ya cika son abin da ya gani ga hannu yanzu yanzu, ya cika imani da abin da ke gani. Duk abin da bai gani ba ko kuma abin da za a ce sai daga baya, to za ka samu yana da raunin imani gare shi. To shi yasa idan muka dubi ma musulunci, ai ba komai ya hana ma wasu musulunta ba, shine rashin yarda da karamcin imani da yarda da ma lahirar gabaki ɗaya, balle wani hisabi da zai biyo daga baya. Don haka mutum sai kama neman haram kawai, babu ruwan shi da tsantsa halat, saboda me? Gani yake mutuwa ko an yi ta yaushe za a tashi, kiyama yaushe ne. Don haka ya yi istibadin abun, ya kai abun nesa. Don haka ba dole wato ya yi imani da wannan ɗin ba. To shine yake cewa yadharuna ma yuhibbuna haqqun kaffa. Sannan sai ce yumnan ulan ala. Kalmar yumnan irin take ɗin nan, yumnan ɗinta mai karantawa shine ulan, wato Hafs, ala kuma ya ɗaukaka. Don haka ce alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, alam yakun nutfatan min maniyyin yumna. Wanda sauran su ta da ta'un, min maniyyin tumna. Akwai masu karantawa tumna, akwai masu tumne, akwai masu tumne imala babba. To kaga idan ka duba baitin kwata-kwata babu wawan. Tun sadda ke cewa warabar kafta aminan, sai ce yadharuna ma yuhibbuna haqqun kaffa yumnan ulan ala. Mista bai kawo wawan ba saboda a tunanin shi idan ka ankara, ka duba, ka sa hankali, ka yi tunani, ai kai ka san cewa barika daban take. Kalmar yuhibbuna da yadharuna ita ma wata magana ce daban. Sannan yumnan ita ma wata magana ce daban, wanda ba sai an sa maka wawan ba, kai ka san wasu kalmomi ne daban wa'inda ba wa'innan kalmomin ba. To shine abin da yake cewa siwa ahrufin la ribatun a fi ittisaliha. Daga sai ke cewa wabil lafzi astaghni anil qaidi in jala, wabil lafzi astaghni anil qaidi in jala. Wasu lokutan bil lafzi zan yi amfani da lafazin Alkur'ani mai girma yadda yake, anil qaid, ba sai na sa maka linzami ba, ba sai na ce maka ga yadda za ka yi ba. Menene kaidi? A ce maka karanta shi da madda, ko karanta shi da rashin madda, ko karanta shi da fataha, ko karanta kalmar nan da dhamma ko da kasra ko da abu kaza ne, shine kaidi, ma'ana an gaya maka yadda za ka yi. Shi kuma rashin kaidi shine ya kasance ba a faɗi maka yadda za ka yi ba, amma kaga kalmar sai ya faɗe ta yadda take rubuce ga irin yadda ya sani a shaharance a gare ka. Don haka da shahara aka yi amfani a wannan lokacin. Kamar misali ina, kamar yadda zai ce misali, wa yujuba khalitun yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Wa yujba khalitun. Kalmar yujba karanta ta haka nan yadda ka ganta yujba ɗinta. Da wace kira'a? Da kira'ar khalitun. Kai ka san khalitun ma'ana kha'un kenan. Ma'ana dukkanin makaranta in banda Imamu Nafi suna karantawa ne yujba. Sai ya kasance Imamu Nafi shi dai yana karantawa tujba. Tunda dama ya'un kishiyar ta'un ne. Sannan bancin wannan kuma abun nan, khitabi kishiyar ghaiba ce. Haka nan irin wa khalisatun aslun. Qul hiya lil ladhina amanu fil hayatid dunya khalisatun yawmal qiyamah. Sai ce khalisatun aslun. Kalmar khalisatun yadda ka ganta ɗin nan da dhammar ta, me ya hanta kan shine aslun, shine Nafi'u. Wanda ba shi ba cewa ne yake khalisatan. Qul hiya lil ladhina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawmal qiyamah. Haka nan irin su wa hifzan hafizan sha uqala sukara ma'an sakara shafa wa alimi kula allami da sauransu. Duka wa'annan za kula lafazin ne yayi amfani da shi, ba ce maka yayi karanta kaza da kaza ba. Don haka hakan za ta iya faruwa da yawa. Shi ne abin da ke ce maka wa bil lafzi astaghni, zan iya wadatuwa da lafazin Alkur'ani kawai da yake al qaid, ba sai na maka linzami ko sanki ko na faɗi maka yadda za ka yi ba. In jala, idan haka ɗin wato ta bayyana. Allah Ubangiji ya ƙara ganar da mu, ya ƙara fahimtar da mu, ya ƙara aza muka daidai. Za mu dakata a nan saboda isharar lokaci. Don haka sai zama na gaba da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.